Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 34. Ina ba da baya lushe idanuwan shi a hankali tare da saurin kawar da idanuwan shi a kaina. Ya ce a ran shi, me maji ke bawa yaran nan ne haka? Wai suke canza lokaci guda irin haka. Ya manta cewa da bazar shi muke taka rawar mu yanzu ga baki ɗaya gidan, don yanzu ko abinci baba ya daina saye. Sadauki ya ɗauke mishi nauyin hakan. A hankali sauke wani sassanyen ajiyar zuciya yana kuma kan aikin shi. Ashe lissafi yake don ya fara business wanda ba kowa ya san da hakan ba a gidan. Sai fili da ya sanya ana mishi wani irin makeken gini. Har an kusa kammala aikin ginin ma babu wanda ya faɗa don zurfin ciki irin nashi. Ya dawo da kwana 2 kamar ya zo guri nan, mama ta sa aka mishi girki a daɗe wannan zuwan akan zancen auren mu da take son a yi ba da daɗewa ba ya zo gidan. Sun gaisa da mama har da Hajiya Kubra da suke ɗasawa na ciki dai na ciki. Da mama ta zo suka gaisa ya musu alkhairi. Bayan tafiyarsu ne muna zaune da Kabir saman kafet da na shimfiɗa muna can gefe wani ɗan lungun shigowa gida. Sai fawan hira yake mana kamar kullum irin yadda ya kamu da suna farar ɗaya irin haka. Yau sai nake jin hirar nan nashi kawai bana jin daɗi sosai don yadda yake magana sai in a'a kawai nake bashi amsa da shi. Yake shaida mun zai fara turo da kayan lefe gurin maji don a yi mata halaccin da take mini, a nuna mata ita ma uwa ce gare ni. Yace daga baya zai turo mota a kai ta ƙauye gurin iyayena da kayan sai a saka mana rana. Yace ko hakan bai miki ba? Nace yayi ƙwarai da gaske, don in an yi haka na fi kowa jin daɗin hakan, irin yadda mama take nuna ƙauna abin ba a cewa komai. Yace Fatima, ina tausayin rayuwarki. Na ji duk irin rayuwar da kika yi a wajen matar babanki, shine sa na ƙara kwaɗaituwa da na aure ki Fatima. Ba san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka fara sulalowan baga fuska na ba. Ni ina gode wa Allah don Allah yana so na koyaushe, yana haɗa ni da masu ƙauna na sosai. Kabir na ganin na fara kuka hankalin shi ya matuƙar tashi sosai ya ce subhanallahi Fatima. Ko magana bata miki daɗi ba ne bai sa ki kuka haka? Ban daina kuka ba sai ƙara ɗan sauti da na yi ya ce cikin murya karyayya, don Allah Fatima ki bar kukan nan, ki faɗa min abin da na yi miki haka har ya saka ki kuka. Hankice ɗauko ya sa ya ɗan fara goge min hawayen da ke sulala a idanuwa na yana bani haƙuri. Har ya isa ɗauke shigo gate ɗin gida ba mu san ya shigo ba, yana ganin abin da ke faruwa da hanzari ja da baya, numfashin shi ya je na fita da sauri da sauri. Idanuwan shi sun rufe mishi lokaci guda bai ganin wuri, sai can ya samu ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ji tuwon nutsuwa ta zo mashi ji lokacin da Kabir yake faɗin Fatima ki daina wannan kuka haka, kada ki saka ni kuka a gidan mutane. Da ƙyar ne ɗan shiru cikin muryan kuka nake cewa ni kukan godiya nake wa Allah da ya haɗa ni da abokan zama wanda ya san kimata da daraja na da na iyayena, a kullum Allah yana min gata a rayuwana. Haka mama ta riƙe ni amana duk da ba ta san ko ni wace ce ba, har ta zo ta san kowa nawa, ashe dan me ba zan yi kuka ba yaya Kabir. Kabir ya sauke ajiyar zuciya yana cewa wallahi duk kin ɗaga min hankali Fatima. Ashe ko zan iya rabuwa da mace kamar ki a rayuwana, mace da ta san daɗin halarci irin haka. Da ne muka ɗan ƙara hira muka sallama da shi sai mun haɗu a gida garin mu akan zancen auren mu. Ya min sallama ya tafi, na ɗauki kayan da ya kawo min niki niki zuwa cikin gida da su. Sai ganin yaya Sadauki yayi na yana exercise a ƙofar shi kusa da inda muka zauna. Ni dai kawai na ratsa shi na shige da kayana ciki ya ce yar iska munafuka, kamar wani yarinya wai ta san soyayya irin haka, ki ji da mara kunya, kiya ji da shi. Ina shiga gida mama ta ce a'a har surukin na ya tafi ne? Na ce eh, ya ce sauri yake ya isa gida kada yamma ta yi mashi a hanya. Nan su Maryam suka shiga buɗe kayan, mace ce kai Maryam baki da kunya wallahi. Ta ce kai maji ni ma da aka kawo min kaya haka ta yi min. Mama ta ce kun bugu sam, ai ba a shiga tsakaninku sai mutum ya ji kunya. Na ce anti kowa ya ɗauki abin da yake so a ciki, amma turare a bawa baba da mama shi. Mama ta ce ai ko wallahi Alhaji ya yaba wancan da aka kawo shi da aka kawo kika bashi. Na ce mama baba yana son turare. Ta ce sosai ma ko wallahi, shi koyaushe cikin saka turare yake. Na ce ai yaya Sadauki ya biyo shi don ko shin yana cikin fat ɗin nan tun daga waje mutum yake ganewa cewa yana gidan. Sai ganin mutum ne a gabana ya watso min idanuwan shi ce munafuka kawai, aikin kenan saka mutane ido kullum. Dariya sai Amira suka kwashe da shi suka ce ai mun fiki faɗa, ai mun ki faɗa miki ya shigo ne tun da shi dodon ki ne koyaushe. Na tura baki ina cewa ni wallahi ban san kalmar munafukan nan. An tashi daga yar ƙauye an mayar da ni kuma munafuka yanzu. Yace dama me kike yi ba dama me kike in ba ƙauyen ba munafukan banza kawai. Ka ganta sumu sumu da ita kamar ba shaƙiya ba a baya. Kai ya fa isa haka, kai kenan kana gida yarinyar nan ba ta da shakat ga rayuwanta kawai, wani irin muskilin mutum ne kai wai. Yace me yake me ka ta faɗin sunana don kawai ta ja min fitina mara kunya yarinya kawai. Shigewa ne ranar har da kuka na sai da ban fito falo ba har dare ina ciki ƙunshi, shi kuma yana gida zaune. Wannan kenan. To haka ya kwanta tunanin halin da ya gammo da Kabir ya yi matuƙar tsaya mashi a zuciyar shi, inda ya rasa me yasa abin ya dame shi haka a cikin ranshi.
Wata zuciya ta bashi ansa da dan ita ma yanzu ta zama kanwa, kada wani abin ya same ta ya samu kada wani abin ya same ta, idan ya same ta ya samu mahaifiyarka kenan. To bai samu barci ba sai da dare sosai, gashi zuciyar shi tana faman zazzalar shi kan ya dan sha wani abu ya samu relief tun da ya dawo. Haka zuciyar shi ke raya mishi ya dan sha wani abun kawai a ran shi. Haka duk yana gida bai da nutsuwa in ba ya dan samu abun bugarwa ba, ko ya yake ya dan shawa ran shi yake samun shaƙat. Yanzu kuma gashi dare yayi sosai, ya san ko ina kafa ya ɗauki, babu inda zai samu wani dan abin da zai taba. Haka ya kwanta a wahalce, ga tane ga kuma son shan maye ya addabe shi a zuciyar shi sosai. Washe gari da ƙyar ya samu jam'i dan saura ƙirji rasa jam'i. Da yanzu ya zama dan yanzu ya zama mai jiki. Haka yasa a unguwar da yake gina gida sai da ya masallaci babba a gurin da mazauna unguwa. Zazzaɓi mai zafi ya rufe shi da safe, inin ranar bai fita zuwa ko ina ba saboda sanadin rashin shan mayen da bai samu yayi daren jiya ba. Gana har kusan 2 bai fito bai sa mama cewa Maryam yau ko yayanku lafiya gabaki ɗaya bai leƙo gidan nan ba fa. Amira ta ce ai ko na ga breakfast ɗin shi a kicin da na dawo, kila kuma ya fita ne tun da safe zuwa wani gurin. Mama ta ce ba halin shi ba ne ba haka, in yana gari ko ya ne yakan shigo kafin ya fita zuwa wani gurin. Maryam je ki dubo min ɗakin shi, idan baya gidan ne mu sani. Ko kai maji zai zauna ɗaki har wannan lokacin bai fita ba? Bi saura fa yanzu. Je ki dubo min shi ki gani, in baya gidan ne mu san baya nan ya fita. Ban san shegen gaddan matsiya, kin ji ko? Maryam tana tura ƙofar ta ji a buɗe yake, sai dai bata ji motsin akwai mutum a cikin ɗakin ba. Sai ta fara ƙwanƙwasa ƙofar da hannunta. Da ƙyar ya buɗe bakin shi ya magana ya ce waye? Ta ce ni ce yaya, Maryam ce. Ita shigo, ƙofar a buɗe yake ai. Maryam ta tura ƙofar ta shiga, ta hango shi kwance saman katifar shi ya rufe jikin shi ruf da buƙatan bargon shi. Ta ce yaya lafiya? Mace ce ta ce dama ta ji ka shiru, ta ce na zo na duba ka. Ya ce cikin muryar marasa lafiya, ki ce mata ba na jin daɗin jikina ne sosai, amma yanzu zan ƙoƙarta na fito ai. Da sauri Maryam ta juya zuwa cikin gida tana shaida maji halin da ta samu Sadauki a cikinsa. Mace ta ce subhanallah, shine ko waya ya kasa ɗagawa ya kira ya faɗi bai da lafiya. Nan mace ta miƙe tare da ɗaukar hijab ɗinta ita da Amira sai ɗakin. Yadda mace ta samu ɗan nata kwance hankalinta ya matuƙar tashi sosai. Ta haushi da faɗa. Haba babana, baka da lafiya baka sanarwa mutane a sani a taimaka maka, sai ka shige ɗaki ka rufe kai kanka kai kaɗai a ciki. Can ta ce wai me yake damun ka nema haka? Cikin dauriya yake ce mata murya na rawa. Zazzaɓi ne sai amai da nake ɗan yi. Ta ce subhanallahi, shine ka kwanta haka babu wani magani ko taimako? Bari in kira Alhaji a je asibiti. Yace da sauri no, bar shi maje, bar shi kawai, zan kira wani ya kira min likita abokina ya zo ya duba ni yanzu. Mace ta juya gurin Amira tana faɗin ke ɗauko min wayana a gida da sauri kin ji? Jin sun ce amai da zazzaɓi yana jin sanyi yasa na tsaya ban tafi ba. Sai da ɗan haɗa mai ti mai kauri sosai na je musu da shi. Na samu sayar wani ɗari yake na cikin wani irin hali sosai a lokacin. Na ce wa mama ga ti mai zafi na haɗo mashi ya sha ko sanyin zai ɗan rage mashi. Da ƙyar ta samu ya sha, ya wanke baki ya zauna bakin katifan da yake kwance a kai. Ya sha ti ɗin sai ya cire baki. Mace ta ce ai gara ka sha kafin likitan ya zo ko? Muna tsaye daga gefe ƙofa cirko cirko muna kallon shi ya shanye tsaf ti ɗin kamar yadda uwar shi ta umarce shi da yi. Sai ko a take ga zufa ta karo mishi a lokaci guda yana gyatsa alamar ɗan sauƙi ya samu. Mace ta ce Fatima kin fi mu dabara, ai ni duk na ruɗe ma wallahi, komai na kasa yi masa gabaki ɗaya. Shigowar likita da abokin shi Bashar yasa duk da halin ciwon da yake ciki ya ɗaga kai ya watsa mana harara. Ko mu ta gane nufin shi haka muka juya suka da mu kamar munafukai muka bar ɗakin, sai mace ce kawai ta rage a ciki. Likita ya duba shi ya rubuta magani, Bashar ya je ya sayo musu. Bai daɗe ba ya dawo da maganin da allurai a leda. Aka mishi ya miƙe wai zai alwala a lokacin. Suka ce ya dan bari ya dan samu sauƙi sai ya tashi ya sallah. Haka ya koma ya kwanta na numfashi guda guda. Dai tun wannan zuwan da na gaida shi ban ƙara zuwa ba. Suke ta faman rawan kai da zuwa gurin shi. Amira ce mai jinyar shi sosai da ƴan uwan shi, don ba laifi suna nuna mashi karamci don suna zuwa gaida shi sosai gaskiya mutanen gida. Ta cikin ran Sadauki mamaki yake yadda tun ranar bai ƙara gani na ba zuwa gaida shi ba. Gashi su Umma suna zuwa duba shi, balle ni da yasa ina da ƙoƙari sosai gurin kula da mutum. Amma gashi duk wannan rashin lafiyan da yayi ban shiga gaida shi ko sau ɗaya ba. Ran da ya fara ciwo na kai mai ti ban koma ba. Har ya fara samun sauƙi sosai yana ɗan fitowa ya sha iska wajen gidan nasu. Tun da safe aka kira ni wai babana bai da lafiya, kwana kusan 3 kenan bai ma san inda yake ba. Ban san lokacin na kama kuka ba na tayar da hankali sosai. Mace ta faɗa baba ya bani 50,000 ya ce na je na gani idan abin ya yi nisa ƙwarai mu kawo shi asibitin gari. Na kama hanya tun da safe, na sa'a na samu mota sai ƙauyen mu. Gaskiya na samu baba yana matuƙar jin jiki, wai ma ya ji sauƙi kenan. Daga gona ciwon ya kama shi aka kwaso shi zuwa gida. Da saka aka kai shi asibitin nan gari suka ce gado za su bashi. Mama ta bawa ta ce ai ka ji irin ta, idan an ba mu gado wa zai biya kuɗin magani? Na ce ba matsala a kwantar da shi kawai. Tun ranar na kashe kusan 18,000 ga magani da allurai da za a mashi. Sai yamma mace ta samu waya.
Waya na don ta yi kira yana kashe. Bayan mun gaisa take tambaya na ya mai jiki, na ce mai jiki da sauƙi, ga ma asibiti an ba mu gado ma. Ta ce ashe jikin ko sosai ne. Na ce wallahi mama, duk baba ya rame ya koma kamar ba shi ba wallahi. Nan dai ta mishi fatan alheri tare da Allah ya bashi lafiya, na ce amin. Mama ta ce duk abin da ake ciki na bugo masu su sani. Wannan kenan. To a shagari bayan na tafi ne Sadauki ya kuma shigowa cikin gida. A falon maje zube, bai jin ƙarfin jikin shi ko kaɗan, sai yawan jin amai da yake. Ya kai awa 2 bai ga gilmawa na ba, ya ce Maryam. Maryam daga inda take zaune ta amsa mashi take, ta miƙe ta zo gurin nashi. Sai ya ɗan jima kaɗan kamar wanda yake wani tunani can ya nisa yake ce mata, wai na wanda yarinyar take ne? Maryam jin tambayar nashi ta yi a bazata. Sai mamaki ya kama ta ce wata yarinya kenan yaya? Ya ce wannan da ke nan ɗakin mana gurin maji. Ta ce oho Bintu, daidai mace tana shigowa falon kenan. Ta ce wallahi ta tafi gida jiya, babanta aka bugo waya bai da lafiya, shi ne ta tafi. Ya ce okay. Wacce ce wa yake tambayan ta ne wai? Madam ta ce wai Bintu yake tambaya. Ta ce yau kuma lafiya kake tambaye min yarinya, ko dai wani aikin zaka saka ta ne? Ya ce no, ban ganta ba ne dai kawai tunda na tashi ya sanya na ji ba tambaya ina take. Mace ta ce jiya ta tafi gida, mahaifinta ba shi da lafiya, ta ce an ba shi gado ma a can ƙauyen. Ya ce subhanallahi, a ƙauye kuma za a kwantar da mutum ga asibiti nan a gari? Ta ce ba sai suna da halin kawo shi garin ba. Alhaji ne ma da za ta tafi ba ta 50,000 sai maganin, ta ce da shi an kwantar da shi a asibiti ɗin. So nake ka ƙara jin sauƙi sai na roƙi Alhaji ya bari na tafi na ga jikin nashi a can ƙauyen. Dan Fatima na da ƙoƙari wallahi sosai, yarinya tana da kirki ga daɗin zama, ai mijinta ya dace wallahi. Bai magana ba sai da idanuwan shi da ya lamshi tare da ɗora hannayen shi saman fuskar shi ya makari da su. Bai daɗe falon ba ya tashi ya fita, a fat ɗin shi ya shiga ya wanka, jin ƙarfin jikin shi ya sa shi cewa bari ya fita ya ɗan zagayo ginin nashi ya gani, dan ya kwana 2 kwance bai fita ba. A can gayo kuma jikin na baba ne ga nan dai ga kaman shi, sai dai mu ce alhamdulillah kawai. Haka karama da ni ce komai aka ce ni ke ƙoƙarin yi. Ga ɗan kuɗin da ke hannuna ya so mu ƙarewa, saura 3,000 kawai a hannuna. Ga shi tun safe mun rasa gane kan jikin baba, ya ƙi mashi daɗi, sai nishi yake yi kawai. Hankali na duk a tashe yake. Mun yi waya da Kabir ya ce zai turo da saƙo a kamun daga ƙauyen su. Gashi ban ga ɗan saƙon ba har yanzu, kusan ƙarfe 1 rana kenan ke biɗa a lokacin. Na fito daga wajen asibitin na samu gurin saman wani dutse gindin wata bishiya da ke farfajiyar asibitin na zauna. Tare da kifa kaina saman gwiwa na shiru ina tunani. Kamar daga sama nake jin muryoyin 'yan gidanmu. Mace tana cewa kowane ɗaki suke ma? Da sauran na ɗago kaina na ce la mama, sannu ku da zuwa, ashe kuna hanya tafa ne yanzu. Ta ce Fatima ke ce nan zauna, yaya mai jikin? Maimakon da bata amsa sai kawai na fashe da kuka na ce mama, baba kan sai yadda Allah ya kawai, idan jikin sai mun ga kamar yayi sauƙi sai kuma ciwo ya dawo. San ban san da shi suke ba sai ji nai ya ce to me na kuka kuma haka? Zaki tar mutane da kuka ki tayar mana da hankali. Ina ne ɗakin da aka kwantar da shi? Na shiga gaba suna bi na a baya har muka je ɗakin da yake kwance. Babana yana kwance sharkaf da shi sai nishi yake guda guda suna mishi sannu. Kafin ma na magana mama ta bawa ta ce kai Bintu, akwai ki da shiriri ta wallahi, tun da zungawa mutum yana wahala kin ta kin yi zaman ki baki dawo ba. Na ce mama, wanda zai kawo min kuɗin ne bai zo ba har yanzu. Ta ce ba Kabir ɗin ya ce ya ba da kuɗin ba ya aiko shi ko me tsaye da shi haka wai? Muryar yaya Sadauki da ke kallon ɗakin cikin yankyami yake cewa wai me suka ce yana damun shi ne? Sai lokacin na ce mama, ga mama na na birni da ke wurinta da nake wurinta sun zo da yaranta. Ta ce ayyo Allah sarki, ku ne sannun ku da zuwa. To aya hanya da kuma sauran jama'a gurin naku lafiya lau suke, inji mace ta amsa mata a taƙaice. Ƙara tambaya tare da matsa gurin baba ya kura mai ido a ran shi ce shi a gun shi wannan yarinyar ta kwaso fari haka, ga mutum cikin wahala amma farin shi yana nan bai gushe mashi ba, natural skin kenan. Ya ce wa babana me ke damun ka ne baba? A hankali babana ya nuna maran shi da hannun shi da ƙyat. Ya ce shin kun je kun aje mutum haka ga zamun guri haka yana faman wahala da ciwo, ciwo daban magani daban? Ina likitan yake? Da ji me suka mai a nan don mu san inda za a ɗora akai. Ya juya zuwa gurin likitan muka taka mai baya ni da Maryam har zuwa ɗan ɗakin da likitan ke zama. Ko shi a ƙazance yake gurin, yana ganin mu zai fito ya fara washe bakin shi da duk goro ya sa shi yana faɗin a'a malama Bintu, ya baki muka yi ne, sun zo duba jikin baba ne ko? Ya Sadauki da haushin yadda dattijo kamar wannan ke wasan baki wai ya ga 'yan mata ya ce dole likitan muke nema. Ya ce malam, ai ni ne in charge ɗin gurin nan. Wani kallo ya watsa mai ya ce ina son in san me yake damun bawan Allah nan mahaifin yarinyar nan. Ya nuna ni sai malamin asibiti ya ce Fatima Bintu yar ma'aiki, to gaskiya dai mu nan in mun ce ma ga ciwon da ke damun shi mun yi ƙarya. Abu guda Zan gaya ma shine mun bashi taimako don ya ɗan samu ƙarfin jiki ne kawai. To idan babu damuwa za mu tafi da shi birni yau a je a ga me yake damun shi a can. Yace gaskiya hakan yana da kyau sosai wallahi. Ko ina za mu iya samun motar da za ta ɗauke shi? Ya tambayi likitan ya ce in an yi sa'a za a iya samun mota bakin yar kasuwa inda motoci suka tsaya. Bai tsaya jin komai ba ko godiya bai juya muka bi bayan shi sai likitan ke cewa a'a Fatima Bintu, yau tafiya za a yi a bar mu. Daga inda yake muna jin tsokin shi, mu dai ba mu ce komai ba muka bi shi. Maryam ta shiga gaba ina baya sai inda motoci ke tsayawa a ƙauyen namu. Mun yi sa'a kuwa dan sun samu mota ɗaya a layi za su tsaya dogon jinga da shi ya ce ko nawa ne zai biya su a zo a tafi kawai. Muna zuwa ba ɗauki lokaci ba muka kama hanya sai Sokoto da baba da ke ƙugin ciwo ba barci kwana da kwanaki gare shi da ma mu da ma kuma mu masu jinya. Da rai asibiti muka nufa da shi ya shiga ya fita nan da nan likitoci suka taru kan babana suka fara binciken matsalar shi. Sun fara bashi taimakon gaggawa tare da wasu allurai da suke ganin ya dace da shi sai gashi ya samu barci cikin ɗan lokaci kaɗan. Muna na har dare yana barci sai ga yaya da wasu samari 'yan unguwarmu, yaran shi ne dan nakan ga suna mashi abu. Ya ce muna mu tashi mu je gida jinyan namiji sai na maza. Komai ya sai musu na buƙatar su da ma wanda za su ci, jiki ba ƙarfi na miƙe na bi su muka tafi har da mama ta ba muka zo da ita gida. To tun da safe na farka na shirya abin karyawa da za a kai asibiti, na tayar da mama ta ba ta shirya don mu tafi tare. Ɗakin mama na leƙa har lokacin zaune take saman sallaya tana azkar a gurin. Na fara gaida ita nake cewa mama za mu tafi asibiti mu duba babana kuma na shirya abin karyawan su. Kai ta gyaɗa min tare da ɗaga min hannu alaman a dawo lafiya, ta nuna min bus ɗin ɗauki kuɗin mota a ciki. Mun fito lokacin da su Amira suna barci abin sa hankalinsa a kwance suka. Ban san ya aka yi ba ko ya ga fitowar mu ne muna tsaye daidai inda za mu samu abin hawa sai ji ne ana hon daga bayan mu. Ban so juyawa ba amma jin hon ɗin yayi yawa yasa ni ɗan waiga ba. Sadauki ne zaune cikin haɗaɗɗen motar shi yana sanye da kayan wasa farare sai dai wandon dogo ne har ƙasa, haka ma rigan mai dogon hannu ce sai jan da aka saka daga gefen kafaɗa zuwa hannun rigar layi biyu. Fuskar shi a ɗaure ta da shi kamar bai taɓa dariya ba, ganin ya tsaya a gaban mu kuma bai yi magana ba na gane me yake nufi. Buɗe motar ne na cewa mama ta ba ta fara shiga. Ta sa kai tana faɗin Bismillahir rahmanir rahim. Ina kwana Alhaji? Bai amsa mata ba dan bai yi tsammanin da shi take ba. Sai ta gyara zama da kyawu ni ma na shiga bayan na zauna tare da rufe murfin ƙofar mota. Wani tsaki na ji ya tare da furzar da iska daga bakin shi irin na jin takaicin wani ɗin nan. Ya wani fusgi motar da ƙarfi, ‘yan mintuna sai ga mu a bakin Udut asibitin koyar da ƙwararrun likitoci na wannan nahiyar. Na buɗe mama ta ba ta fara fita daga cikin motar, na zo na fita tare da ɗaukan basket ɗin da muka zo muka zubo abinci a cikin shi yake cewa yarinya baki san ni ba har yanzu zaki raina min wayo ba ƙauyar banza kawai, ni direban ku ne? Na ji zafin zagin da ya min amma sai na share dan ya taimaka mana na kuma zo abin kunya ana zo ana jin harshe na sama da nashi kuma ai bai yi ba. Amma ba dan taimakawa mahaifina da yake ba da yau ba abin da zai hana rama zagin da ya min har da cewa wai gidanmu. Gidanmu koko da muke talaka ai muna da mutunci a idon duniya dan ba mu da abin da za a yi mana faɗe a kan shi sai talauci halitta ne shi kuma kawai daga Allah. Muka fara shiga ɗakin da babana yake kwance a ciki muka samu matasan nan sun mashi wanka, dole muka ɗan zauna daga wajen har aka gama mashi wanka. Muna nan zaune shi bai ƙaraso inda muke ba zuwa can na hango shi tafi da leda a hannun shi ya nufo ɗakin. Bai muna magana ba ya zo ya shige kamar na ce kada ya shiga a gyara baba ne ana gyara baba ne. Ashe ya san an gama an riga da an gama shirya shi shine ya zo kai tsaye shige cikin ɗakin. Can ɗaya matashin ya leƙo yana faɗin an ce ku shigo an gama. Muka miƙe sai cikin ɗakin baba yana zaune Sadauki yana gaban shi yana miƙa mishi abinci a plate. Mamaki ne da na samu yana tsaye a gaban gadon yana shayar da babana abin karyawa da kanshi. Mamaki ya rufe ni a cikin raina yadda Sadauki mai ɗaukan kai mai izzar tsiya mai faɗin rai kamar wani mugu can a koda yaushe ba alamar rama a fuskar shi ko kaɗan. Amma kuma shine tsaye yake shayar da babana mutumin ƙauye talaka mai jiran Allah ya kawo a ci. Tun daga ƙofa mama ta ba cikin murya ƴan ƙauye ana magana ana ɗaga murya take faɗa. A'a malam kan jiki yayi kyau wallahi kaga ikon Allah. Nan muka shiga gaishe su tare da matasan nan biyu da suka kwana da babana a daren jiya. Sai lokacin na fahimci cewa wataƙila hayan su aka yi don su yi wannan aikin a biya su kuɗin su. Lokacin ne komai mai rai yana gani a wannan zaman da muke a cikin sa haka. Da kuɗi sai ka zama sarkin dole saboda yanayin lokaci mai kuɗi ya fi basarake daraja ma a idon al'umma. Su ma kansu sarakunan suna zubar da kimar su don kwaɗayi ga talaka bawan su don kawai kwaɗayin kuɗi. Sai da babana ya shanye ti ɗin tas Sadauki ya bar shi yana mashi sannu. Sai yake cewa matasan nan za su iya tafiya gida su dawo. A tare suka fita da shi ya nufi wurin likita inda ya samu bayanin matsalar da ke damun babana dole sai an mashi tiyata.
Bai muna bayani ba kada hankalin mai tashi, don haka ya ja bakin shi ya shiru sai da gwaggo mai masa ta zo ya mata bayanin abin da za a yi, kuma gobe za a yi mishi aikin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.